Idan mace ta yaudare ni, samun lafiyata shine in shiga ɗaki in kulle kaina.
Da makulli.
Babu wanda ya sani, babu wanda ke ji na, in ta shirga kuka.
Soyayya nawa ka taɓa yi a rayuwarka?
Wai, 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 wai.
Tambaya ce mai JAMB question kenan yauwa.
Kin sa ni ajiyan zuciya. Gaskiya akwai su da dama. Ni na fi son in je in gan mu muna da yawa. In dai babu cutarwa a ciki.
Ka, kana, kana son competition kenan ko me zan ce?
Of course ina son competition. Ai na fi son in ji an ce na buge wane, na buge wane, na yauwa to shine.
Ka kasa wancan, ka kasa wancan. Mm.
Amma wai a
To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai suna Arewa Q&A, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar 24.media. Kamar yadda kuka sani, sunana Zubaida Yusuf Isa mai gabatarwa, kuma ni ne zan jagori wannan shiri a daidai wannan lokacin. To a yau ina tare da babban baƙonmu, wato Malam Jafar, amma an fi sanin shi da JJ. To bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za ku ji daga bakin Malam Jeje. To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa muku, muna tare da babban baƙonmu Malam Jeje. To Malam Jeje, sannu da zuwa shirin namu.
Yauwa Malama Zuwaida, barka dai.
Ya hanya, ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah.
Yauwa.
Za mu ɗan yi maka wasu tambayoyi kaɗan da suka ɗan shafi rayuwarka, ban sani ba ko ka ban izini.
A bismillah, babu komai.
To shikenan, na gode.
Yauwa.
Tambayar mu na farko a nan shine, yaudara nawa kake tsammanin kamun ka haɗu da matarka?
To
Mm.
wannan tambaya taki babba ce. To babu iyaka gaskiya, ko kina da?
Babu.
To babu iyaka gaskiya Malama Zuwaida. Suna da ɗimbin yawa sosai, haka yake.
Babu iyaka, ɗimbin yawa. To, na farko dai, soyayya nawa ka taɓa yi a rayuwarka?
Wai, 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 wai.
Tambaya ce mai JAMB question kenan yauwa.
Kin sa ni ajiyan zuciya. Gaskiya akwai su da dama.
Akwai zaɓi da zan baka.
Yauwa, to bismillah, amma anya za ki iya, to da ke bar da yanzu za ki zaɓe.
To shi kenan. To shi kenan. Babu ko ɗaya?
Yeah.
So ɗaya, so biyu, so uku.
Mhm, mhm. Okay.
Amma ni na san ya fi so uku. Za su kai 50 haka.
Kake sa kake haɗa ni faɗa da masu kallo da saurare.
A'a, ba ɗaya.
Eh, to gaskiya akwai, na taɓa yin soyayya guda biyu ko in ce zuwa uku masu zafi gaba ɗaya rayuwata.
Gaba ɗaya rayuwarka kenan. Mm.
Na farko na yi soyayya ina secondary, that is kafin in shiga jami'a kenan.
Jami'a.
Sannan kuma sai last one da na yi wanda shi ya leading to aure in sha Allahu.
Aure kenan.
So na secondary school in kin san da yaranta da ɗan wasu abubuwa lokacin.
Na ji wani ya ce idan na taɓa soyayya da kai lokacin ina secondary school ka cire shi, lokacin ban da hankali.
Eh, to kuma wani kuma da yawa yakan yi leading to aure ai.
Na gani ma ana leading, yana leading to aure.
Yauwa, to kin gani, to ni nawa gaskiya na yi facing challenges sosai lokacin da na yi wannan soyayya a secondary school because yarinya ɗaya ce.
Mm.
Kin san lokaci wani lokaci za ki ga ita kaɗai ne, sai ki ga abokai kusan biyar.
Ƙwarai, suna crushing a kanta.
Yauwa, exactly. So na yi a secondary school, na yi a jami'a, sannan kuma sai na zo bayan na ƙare, yauwa.
Na aure.
To na jami'an ne ma da yake lokacin ana ɗan aluta na makaranta da waye waye.
Mm.
Gaskiya shi ban ma fi bayar da mai da hankali sosai a kan shi ba gaskiya.
Eh.
Yauwa.
To tambayan mu na gaba shine, menene sana'arka?
Eh, na farko ni ma'aikacin gwamnati ne, sannan kuma nakan ɗan taɓa kasuwanci ko in ce kiwo.
Mm. Kiwo,
Yauwa, nakan ɗan taɓa kiwo na ɗan dabbobi haka da sauransu. Ina da ɗan, exactly, da shanu.
kifi, kaji da sauransu.
Kin san abinki da Bafulatani.
Mm, gaskiya akwai shanu, aminai ne.
Yauwa, exactly, eh.
Mm.
So nakan ɗan sayar in siya in kuma ɗan yi fattening haka kafin wata ya ƙare in ɗan samu kuɗin kashewa. Kin san, yauwa, amin ya Allah.
To Allah ya ba da sa'a. To tambayan mu na gaba shine, menene zai iya sa ka haƙura da soyayya?
Ta lallai.
A lallai.
Akwai zaɓi shi ma, akwai options.
To, da Allah ya sa ki ba da zaɓin da zan iya.
To, na san ƙila bai ciki ko yana ciki, ban dai sani ba.
Gaskiya, gaskiya bari dai in ji naki zaɓin tukuna.
To, na farko dai yawan masoya.
Eh.
Na biyu nisa da juna, irin long distance relationship ɗin nan da ake yawan samu.
Eh. Okay, okay. Mm.
Na gaba cuta, rashin amana, son kai.
Mm. Mm. Gaskiya Malama Zubaida, babu abin da zai iya hana ni son wata ƴa mace face ya zamanta cewa akwai cutarwa tsakanina da ita.
Mm. Cin amana kenan.
Because in kika yi maganan ni ina ma sha'awar in je ta ce mun akwai samari kaman guda 15 because ina son a 10 kin san mata yanda kuke yi.
A'a, 10 ya yi yawa, ina laifin biyu uku haka. Eh, na sani amma
An ce akwai direba, akwai mai gadi, akwai mai kai ku kasuwa, wawa one yauwa.
wawa one, wawa two duka.
To ni na fi son in je in gan mu muna da yawa. In dai babu cutarwa a ciki.
Ka kana kana son competition kenan ko me zan ce?
Of course ina son competition. Ai na fi son in ji an ce na buge wane, na buge wane, na yauwa to shine.
Ka kasa wancan, ka kasa wancan. Mm.
Amma wai a ce wai ina zaune mace ma babu wanda ke zuwa wurinta, gaskiya zan bar gurin nima.
Za ka ce maybe baƙin jini or something like that.
Because of course yauwa an ce mai farar ƙafa yadda kuke ce.
Eh, haka ne.
So gaskiya
Akwai wani amma kai naka daban ne, ba kowane namiji ba ne zai ce kaga wasu mazan za su ce dole fa sai ta rabu da wancan, ni kaɗai nake son ta dinga tsayawa da.
a'a, ni gaskiya bai dame ni ba, zan ma iya jiranta ta gama taɗinta. Ai kin san, kin san, kin san kowa da irin kalaman shi na soyayya masu daɗi.
Kai kai kai. Mm, gaskiya naka maybe kai kana da flows ne haka da layers da yawa.
Yauwa, to ni na san kaina, na san ɗan abubuwan da zan ɗan packaging kaina.
Mm.
Kin gane, kin san ku mata kuna son a yi packaging.
Sosai.
Yauwa. So na san yadda zan ɗan yi packaging kaina in je in wannan su amma matuƙar akwai cutarwa a ciki.
Mm.
Cutarwa zai iya zuwa ta fanni da dama. Alal misali, ƙila ma akwai abin da ake cewa wanda za ki ga mace kana zaune da ita ba ka san cewan tana da wasu mugun halayya ba na shaye-shaye ko na sata ko na wani abu makamancin haka.
Mm. Eh, sosai. Mm.
So gaskiya in dai babu waɗannan abubuwan ni ina son competition a wurin nema.
To masha Allah. To ba ruwanka da nisa da juna ba.
Yauwa. No, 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 no. A'a, in kin ga dama ki zauna a birnin London ko birnin Amurka ni bai dame ni ba. In fact zan ma fi alfahari da ke.
To masha Allah. To Malam Jafar, tambayan mu na gaba shine an yaudare ka, ya za ka yi a makonnin masu zuwa?
Mm.
Ya tun ban ƙarasa ba ka fara dariya.
To ai na ji kalman da kika kira ni mai zafi ne.
An yaudare ka ba? Mm.
Eh, to ina jin ki.
Akwai zaɓi. To, na farko kuka, ɓacin rai, shaye-shayen ƙwayoyi.
Mm. Haka yake.
Ko za ka manta baka da lokacin ɓatawa?
Ah, ah,
Ko za ka yi sabuwar budurwa?
Malama Zubaida.
Mm. Kana ban dariya wannan dariyar da kake.
Tsakani da Allah, tsakani da Allah ni idan mace ta yaudare ni, samun lafiyata shine in shiga ɗaki in kulle kaina.
Mm. Da makulli.
Babu wanda ya sani, babu wanda ke ji na in ta shirga kuka. In fact in zan yi kuka kaman ga irin a ce 24 hours ban gaya ma kowa ba, wannan kukan da nake kusan in ce shine yake sa nake samun relief, nake samun kwanciyar hankali da zuciya.
Ikon Allah. Natsuwa, kwanciyar hankali. Mm.
Da na gama kukan nan, kenan.
To amma kukan bai hana ka yin mu'amala da mutane ko cin abinci ko sauransu?
Eh, a wannan lokacin yana hanawa gaskiya because in ma na ganka kusa da ni haushin ka zan dinga ji.
Mm.
So samun ma kada shi yasa nake shiga ɗaki in kulle kaina. In ta kuka, in ta kuka, in na gama wannan kukan labas.
Mm, ƙwarai.
Ba wani ba kare ba kare bin damo.
Na ɗauka ko za ka ce na ɗauka ko za ka ce za ka manta baka da lokacin ɓatawa.
A'a, kin san ba ni da lokaci kuma ai dole ne in aka gama kuka kuma a fito a fara sabon layi.
Sosai.
Amma in ban yi wannan kukan ba akwai matsala. Amma da na yi kukan nan kuma shi ke gaskiya.
Mm.
Na yi kuka, hankali na ya kwanta. Ƙila zan iya da na tuna ce, a to ai na yi kuka ma a kai, to me a ciki bayan ya riga ya wuce.
Allah ya sa haka ne mafi alkhairi ƙwarai.
Yauwa, daga nan kuma sai in yi addu'a, then I move on with my life.
To shikenan, masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo insha Allah za mu ɗaura akan tambaya na huɗu. To barkanmu da warhaka masu kallon mu, har yanzu dai muna cikin shirin nan namu wato mai suna Arewa Q&A. Har yanzu dai muna tare da babban baƙonmu Malam Jafar wato Jeji. Yanzu insha Allah za mu ɗaura akan tambaya na huɗu. To Malam Jafar, bari mu ɗan yi maka wata tambaya. Allah ya sa dai ka bani amsan da nake son in ji.
Insha Allah.
To wace irin mace kake so ka zauna da ita, wasu kuma irin abubuwa kake so a tattare da ita?
Bayan kuɗi da kyau?
A'a, tsaya, akwai options mana.
Yauwa, to Allah ya sa options ɗinki suna cikin abubuwan da ke cikin zuciya.
To definitely yana ciki.
To masha Allah, ina jin ki.
Mace mai dukiya, mace mai kyan jiki, mai nutsuwa da hankali, mai kyan zuciya da kuma mace mai ilimi.
Mhm. To Malama Zubaida, ana ta kaiwa ke ta kaya. Ina amfanin baɗi ba rai?
Ban gane ba.
Ai in samu mace mai madaran kuɗi, dukiya mai yawa.
Madaran kuɗi. Ita shi kake so?
Of course ita nake so.
To in kana son mace mai kuɗi, mu talakawa kuma ya za ka yi da mu? Ya za a yi da mu?
Eh to, an ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Su ma akwai masu son irinsu.
Okay. So talakawa ya auri talakawa ko?
A'a, ni ban ce yauwa in akwai talaka, akwai mai kuɗin da yake son talaka, akwai kuma talakan da yake son talaka.
To kai yanzu
Amma ni a nawa zaɓin, in ganki kina da madaran kuɗi ko baki da kyau, wannan kuɗin in Allah ya yarda a Dubai, Ingila da America.
ba ruwanka da kwanciyar hankali, kyan ilimi da sauransu?
To kin taɓa ganin talaka da kwanciyar hankali?
To akwai kuɗin da ba shi ko kana da shi ba ka da kwanciyar hankali ai.
Ai gidan aure in akwai kuɗi, ai gidan aure in akwai kuɗi ba ka Ingila.
Ba kwanciyar hankali ka gwammace?
Ai da kuɗin nan za a kawo kwanciyar hankali.
A wallahi ba kowane kuɗi ke sa kwanciyar hankali ba.
To tsaya, in yanzu na fita babu kaji, babu ƙwai, babu dankali, ya za a yi a samu kwanciyar hankali?
Eh to ai ba wai ko kawai fannin abinci ba.
Malama Zubaida, ni dai a nawa zaɓi in kina son talaka akwai su suna nan da yawa.
A'a to ai ban ce ni.
Sai in zaɓo miki, akwai wani yana nan, wani Malam Audu Audu haka, wani ɗan kin gane, sai in haɗa, amma ni dai ki bar ni da Hajiya.
Ba ruwanka da iliminta.
In fact sunana mijin Hajiya.
Mijin Hajiya ka yadda ka amsa wannan.
Yauwa, yauwa, Kano Jidda kalas.
To shikenan.
Yauwa.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
To Malam Jeje, tambayan mu ta ƙarshe ita ce biyu sau biyu, amma amsan wacce ba daidai ba nake so ka bani.
Eh. To ta nan kuma kika ɓullo?
Ta nan na ɓullo yanzu.
To shi kenan. Ya jeje.
Na farko June 12, na biyu huɗu, Kano, Tufa, 80.
Mm. Mm. Eh. Eh. To in ansa kike so a babbauɗe in aka ce biyu a tara da biyu, ai June 12 kenan.
Wacce ba daidai ba amma. June 12.
Haka yake, June 12.
To akwai dalilin da ya sa ka ɗauki June 12?
A'a, to kina son in yi laifi ne? Ce ke fa kika ce in ba da ansa ba daidai.
Eh amma to ai
In kika ce huɗu a tara da huɗu, ai June 12 kenan.
ha to na sani ko akwai abin da ya same ka June 12 personal?
To ba dai za ki ji ansa a bakina ba gaskiya.
To shi kenan.
Yauwa, ansan da kika tambaya shi na baki, June 12 na zaɓa.
June 12 ɗin dai shine dai. To shi kenan.
Yauwa.
To Malam Jafar, muna godiya. Ina fatan idan mun sake aika goron gayyatar mu za ka amsa mana.
In sha da gudu ma, tun ba in za a ki samo wa'incan labarun ba.
To shi kenan. Wa'inne kenan?
A'a, ita Hajiya.
To mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Yauwa, amin, na gode, yauwa.
To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Arewa Q&A. Shirin da ya zo muku kai tsaye daga tashar 24.media. Sunana Zubaida Yusuf Isa, sai mun sake saduwa da ku a wani lokacin. Mun gode.